Kar ka dubi girman annabawa da manzanni idan ana maganar kaɗaita Allah da bauta. Kar ka dubi girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana maganar kaɗaita Allah da bauta. Ballantana girman waliyai, shehunnai, kaburbura, itace, duwatsu da sauran duk abin da ake bauta koma bayan Allah, kar ka dube shi. Dan ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta masa sai Allah. Suka yi bayanai na ilimi da manufar nasiha da gyara ga Malam Guruntum. Kuma Allah da ikonsa malam ya fito ya karɓi wannan gyaran. Sai da karɓar gyaran bai kammala ba. Domin malam kamar wata lakca ya yi ko wani wa'azi ne ya yi ya gama. A ƙarshen wa'azin nashi ko a ƙarshen karatun nashi sai ya ce ɗan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi mani gyara. Sai ya faɗi gyaran. Amma sai ya ce manufata ba dan manzan Allah bai da daraja ba, ba dan manzan Allah bai da matsayi ba, shi nake nufi da ba dan bai isa ba, ba dan bai kai ba. Cikin 'yan sakanni ko 'yan mintuna ɗaya biyu malam ya gama wannan magana sai ya rufe. Wannan kuskure ne. Kamata ya Malam Ahmad Guruntum ya tsaya ya bayani sosai. Abinda na faɗa kuskure ne, cewa ba dan manzon Allah bai kai ba, ba dan bai isa ba, wannan kalmar kuskure ce, ba daidai ba ce. Lallai manzon Allah bai kai ba, manzon Allah bai isa ba a bauta mashi. Wanda ake bauta shine Allah kadai. Amma ka fito ka ce wai kai ga manufarka. Tauhidi ya gadi a baje shi ga faifai. Ba a ba da dungu wajen karanta da tauhidi. Ka karantar da mutane tauhidi, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Haka annabawa suka yi. Suka ce ma mutanen, suka ce ma annabawansu, aji'itana ila abudallahi wahdahu, ka zo mana ne kana kiran mu zuwa ga bautar Allah shi kadai. Kaga sun fahimci tauhidi, sun gano da'awar annabawa tana kira ne zuwa ga bautar Allah shi kadai, ba wanda ya isa fahimtar wannan. Haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kafirai suka ce masa aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Zaka mai da abubuwan bauta duka zama guda. To haka ya kamata duk ya fahimtar da mutane cewa ba fa wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta mashi ko da manzan Allah ne. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa hu, manzan Allah bai kai a bauta mashi ba, manzan Allah bai isa a bauta mashi ba. Wanda ya isa ya kai shine Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Bauta Allah ce gaskiya. Duk bautar wannan wanda ba Allah ba bata ce, shirme ce, bata dace, bata kamata ba. Duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, ba a yi daidai ba. Haka jama'a, wajibi ne ku fahimci tauhidi. Kada tsoron 'yan ɗariƙa ko tsoron maganganun 'yan ɗariƙa ya sa ku ja baya. Su ce kun ji sun rena manzan Allah, sun ce wai manzan Allah bai kai ba, sun ce wai manzan Allah bai isa ba. Wallahi ku ji tsoron wannan. Ku gaya masa eh, bauta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa a bauta mashi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai a bauta mashi ba. Domin halitta duka kamar da muka ji Allah ya yi ta, ya samar da ita don bauta ne shi kadai. Kuma Allah na kishin a haɗa shi da wani. Shi yasa muka ji Allah yana cewa wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah ayamurukum bil kufri. Ku ji wannan aya da kyau. Ayamurukum bil kufri ba'da in antum muslimu. Allah bai umarci ku bauta ma mala'iku da annabawa ba.
Shin zai umarce ku da kafirci bayan kuna musulmi? A shiga ga bautar annabawa, bautar mala'iku kafirci ce. Haka gobe kiyama Allah zai tsaye da Annabi Isa, wanda Kiristoci suka ce Allah ne, suka bauta mashi koma bayan Allah. Allah ya ce masa, ya Isa, ya Isa ibn Maryam, ka ji maganar manya, maganar Allah kenan. Ya kai Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah zai ma Annabi Isa faɗa gaban idon kowa a duniya, an haɗu wuri guda. Allah ya ce masa, kai ne kace a bauta maka koma bayana, a bauta maka, a bauta ma mahaifiyarka koma bayana? Cikin firgici Annabi Musa, Annabi Isa ce, wani nan ai ban isa ba, ban isa ba Allah, abin da ka umarce ni shi na gaya masu, ani ubudullah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah ubangiji na ubangijinku, shi na gaya masu. Kuma abin da sani kenan lokacin da nake raye, ma bayan ka karɓe ni wannan kuma kai ka san me so ka yi, dan ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Haka duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah zai tsure shi. Wa yawma yahshuruhum jami'an, wa yawma yahshuruhum fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah zai tsure shi gobe kiyama. Ku kuka ce su bauta maku, ku kuka batar da su? Ashe bauta wannan Allah bata ne. Ku kuka batar da su? Ce ina wa mu ne ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu ba ne, ba mu da wani abun bauta sai kai. Daɗin da ka ba su a duniya shi yasa suka riƙe wani wanda ba kai ba har suka ɓace. To a yau saboda rashin sanin tauhidi, zaka ji mutane suna faɗar kalmomi na shirka da Allah, da sunan tawassuli, da sunan son manzan Allah, da sunan ƙaunar manzan Allah. Amma haƙiƙa shirka ce, ba ƙaunar manzan Allah ba ne, ba son manzan Allah ba ne. Za ga wasu kawai suna cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka agaje mu. Ka je nan Kano, ka je da almajirai, ce a ba su dan annabi, a ba su dan annabi. Almajirai masu karatun allo suna yawo cikin gari suna ce a ba su dan annabi, a ba su dan annabi. Ka dubi yadda mutanenmu yau, wannan zai zauna ce ya Rasulallahi, in zai tashi ya Rasulallahi, ya manzan Allah, a lokacin zama, a lokacin tsayuwa, yana kiran manzan Allah, yana neman agajinsa. Ka dubi yadda suke faɗar cewa ba su da wata mafaka sai manzan Allah. Manzan Allah ne mafakarsu, manzan Allah ne kariyarsu. Ka ji yadda ake yin rantsuwa da manzan Allah, na rantse da Allah da manzan Allah. Ko kai tsaye ka ji mutum ya ce ya rantse da manzan Allah. To dole a kasa wa'annan abubuwa a faifai, a gaya wa mutane cewa ba fa wanda ya isa, ba wanda ya kai. Annabi bai isa ba, bai kai ba. Annabawa duka ba su isa ba, ba su kai ba. Manzanni duka ba su isa ba, ba su kai ba. Mala'iku duka ba su isa ba, ba su kai ba. Ba wanda ya isa ya kai a bauta masa cikin waliyai da salihai, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai. Wanda ya isa ya kai shine Allah shi kadai. Na ku fahimci tauhidi, ku gane tauhidi, ku yi kira zuwa ga tauhidi. Wa'annan ƴan uwa, Baffa Hotoro, Malam Abu Aman, sun yi nasiha babba wadda 'yan sayanta za a yi ta fi ƙarfin gwalagwalai. Kuma wa'annan yara, kamar yadda Allah ya ce game da Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, to haka su ma wa'annan nake cewa game da su matasa ne. Innahuma fityani fahimat tauhida ala haqiqatihi. Matasa ne suka fahimci tauhidi akan hakikaninsa. Zafin da kuka suna yi ba komai ba ne, wallahi kariya ce ga tauhidi. Za ga mutane suna cewa kai, baffan nan ya cika zafi, ya cika kaushi. Wallahi zafinsa, kaushinsa, kausasawarsa Kishi ce ga tauhidi da sunna. In an taɓa tauhidi, in an taɓa sunna, nan da za ga zafinsa. Haka Abu Aman. Kuma malamanmu na gida, gaskiyar magana 'yan uwa, karatun tauhidi ta hanyar nazari mafi yawansu suka yi. Wanda ya ɗauki littafan tauhidi ya karanta ta hanyar nazari, da wahala iya fahimtar tauhidi sosai. Wannan shine tsammani na da ya sa Malam Ahmad Tijani Guruntum ya fada cikin kuskuren da ya fada. Ina kyauta zaton karatunsa na tauhidi na nazari ne. Kuma duk wanda ya karanta tauhidi ta hanyar nazari ba ta hanyar malamai ba, wallahi zai yi kuskure. Shi yasa wata rana Malam Jafar, wani mutum ya taba shi a Kano, sai yake cewa ni littafin Kitabut Tauhid na karanta shi a wajen malamai, kuma zan gaya maka sunayen malaman da na karanta Kitabut Tauhid a wajensu. In ka isa kai ka zo ka gaya mani malaman ka wani suka karanta da kai Kitabut Tauhid. Daga Kitabut Tauhid baka iya karanta shi ta hanyar nazari, dole sai ka karanta shi a wajen malamai. To Baffa Hotoro, Allah ya masa wannan ni'imar, a wajen malamai karanta tauhidi. Abu Aman, Allah ya masa wannan ni'imar, kamar yadda Allah ya mana irin wannan ni'imar. Zan iya ga maka malamai na a Saudiya, tun a Sudan, ce maka malam wane a wurinsa na karanta littafin tauhidi. A Saudiya, a Makka, a Madina, da malam wane, da malam wane, da malam wane. Cikin ma waɗanda suka yi mana kitabun tauhidi sharhi, a wurin su makaranta tauhidi. To shi za kuke ganin bambanci, kaga malami wanda aka san shi da kira zuwa ga sunna da karantar da tauhidi ya yi kuskure, wani malami dan uwan shi ya masa raddi. Wanda ba su hakikanin wannan ba za su ɗauki cewa mun faya raddi, mun cika raddi, mu ba wanda a daidai sai mu. Wallahi tallahi ba haka abin yake ba. To irin wannan kuskure, ka ce ba a rantsuwa da manzon Allah, ka faɗi daidai, amma ka dawo ka ce wai ba dan manzon Allah bai kai ba, wai ba dan manzon Allah bai isa ba. Haka ba da misali wai da surukinka, kana auren diyar wani, sai ya ce kaga ai akwai abin da ya halatta gare ka ga ɗiyatai wanda bai halatta ga ubanta ba. Ai ba don uban bai kai ba, ai ba don uban bai isa ba. Ga wannan misali ma kuskure ne. To lokacin da kace ka karɓi wannan gyaran, kamata ya kuma ka fito ka sake faɗin cewa jama'a, cewar da na yi ba a rantsuwa da manzon Allah, wannan gaskiya ne. Ayoyin Qur'ani da sunnar Manzon Allah, hadisai sun tabbatar da haka. Ƙarin bayani da na yi, na ce abin da ba a rantsuwa da manzon Allah ba dan bai kai ba, ba dan bai isa ba, wannan kuskure ne. Lalle manzon Allah bai kai ba, lalle manzon Allah bai isa ba a yi rantsuwa da shi. Allah kaɗai ake rantsuwa da shi. To wannan shi muke nema ga Guruntum. Amma ka zo ka ce muna wai kai manufarka ita ce ba dan manzon Allah bai da daraja ba, ba dan manzon Allah bai da matsayi ba. A'a, bai ba. Fito karara ka sake maimaita cewa bai isa ba, yadda kace ya isa ya kai, fito ka ce bai isa ba, bai kai ba, a rantse da shi ko a bauta mashi kuma bayan Allah. Ina fata wannan sako ya isa, kuma Allah ya amfanar da mu da jin wannan sako, ya fahimtar da mu tauhidi, mu rayu akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.